Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa jagoran addini na ƙasar Iran, Ayatollah Khamenei, ya sake tsaurara kalamansa kan ƙasar Amurka, duk da cewa an yi tattaunawar sulhu tsakanin ƙasashen biyu a birnin Geneva na ƙasar Switzerland a jiya. Ayatollah Khamenei ya ce shugaban Amurka Donald Trump ya fito ƙarara ya bayyana aniyar Amurka, yana cewa dama Amurkan ta daɗe tana ƙoƙarin kifar da tsarin mulki na gwamnatin musulunci na ƙasar Iran wanda aka kafa shi tun juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979, amma dai har yau hakan Amurka ya kasa cimma ruwa. Ayatollah ya bayyana cewa al'ummar Iran ba za su miƙa wuya ga duk wata barazana ba. Yana mai cewa ba za su amince da shugabanni masu abin da ya kira fasadi ba, irin shugabannin ƙasar Amurka marasa tsoron Allah, marasa kunya, azzalumai. Jagoran na Iran ya kuma yi watsi da buƙatar Amurka na cewar Iran ta daina tace sinadarin uranium gaba ɗaya wanda take amfani da shi domin samar da makaminta na nukiliya. Ayatollah yana mai cewa duk wata tattaunawa dole ne ta mutunta haƙƙin Iran na mallakar makamashin nukiliya wanda take shirin yi. Sai dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce an samu ƙanƙanuwar fahimtar juna kan wasu ƙa'idoji bayan tattaunawar da suka yi da wakilan Amurka a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Masana harkokin siyasa na ganin har yanzu akwai babbar gibi tsakanin ɓangarorin biyu na Amurka da Iran, musamman kan batun takunkumi da kuma shirin makamai masu linzami na ƙasar Iran da take ƙerawa. Wannan labarin namu kuma yana cewa gwamnatin Rasha da Iran sun bayyana shirin faɗaɗa haɗin gwiwa a fannin makamashin nukiliya, inda suke duba yiwuwar gina sabbin sassan tashar lantarki a Iran ɗin. Ministan makamashin Rasha Sergei Kislev shi ne ya bayyana hakan bayan taron kwamitin haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce a yanzu haka ana gina sassa na biyu da na uku na tashar nukiliya ta Bushehr a ƙasar Iran, kuma ana shirin ƙara wasu sabbin sassa nan gaba. Kislev ya jaddada cewa haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Iran a fannin makamashin nukiliya na zaman lafiya yana tafiya yadda ya kamata. A nasa ɓangaren, ministan man fetur na ƙasar Iran Mohsen Paknejad ya ce haɗin gwiwar makamashi tsakanin ƙasashen biyu na Iran da Rasha yana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arziki. Ya kuma bayyana fatan kammala yarjejeniyar da za ta baiwa Iran damar shigo da iskar gas daga ƙasar Rasha domin magance matsalar ƙarancin makamashi. Wannan labarin kuma yana cewa rahotanni daga yankin Gaza na cewa sojojin Isra'ila sun kashe wani matashi ɗan Falasɗinu a birnin Khan Yunus ranar farko ta watan Ramadan a yau. Asibitin Nasar da ke yankin na Gaza ya tabbatar da cewa an harbe Mohammed Al-Najjar a kusa da mahaɗar Bani Suhaila a gabashin birnin. Shaidu sun ce sun ji ƙarar harbe-harbe masu tsanani daga motocin sojin Isra'ila tun da sassafe a yankin. An kuma ce an kai hare-hare a wasu sassan Gaza, ciki har da yankin Rafa da sansanin 'yan gudun hijira na Bureij. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Falasɗina da Isra'ila, an ce har yanzu ana samun sabbin hare-hare da musayar wuta, musamman wanda Isra'ilan take kaiwa kan fararen hula na Falasɗinu. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka rasa rayukansu tun bayan fara rikicin, yayin da dubban mutane suka jikkata. Labarinmu kuma nan yana cewa akalla mutane 28 ne suka mutu sakamakon harin jirgi mara matuki da aka kai a wata kasuwa a yankin Kordofan na ƙasar Sudan. Ƙungiyar da ke sa ido kan haƙƙin ɗan adam ta ce an kai harin ne a kasuwar Alsafiya da ke garin Sodari a jihar arewacin Kordofan. An ce kasuwar ta cika makil da jama'a lokacin da aka kai harin, ciki har da mata da yara. Ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam ta bayyana cewa kai hari kan fararen hula na ƙara tsananta matsalar jin ƙai da ake fuskanta a yaƙin da ke gudana a ƙasar ta Sudan. Yankin Kordofan dai na ɗaya daga cikin wuraren da ake fafatawa tsakanin sojin rundunar ƙasar Sudan Da kuma dakarun sa kai na Rapid Support Forces wanda suke gwabza yaƙi a wannan tashin hankali na yaƙin ƙasar Sudan ɗin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin na Sudan ya haddasa mutuwar dubban mutane tare da tilasta miliyoyi barin gidajensu. A nan kuma wannan labarin yana cewa wani babban jami'in Amurka ya bayyana sabbin bayanai kan zargin cewa ƙasar China ta gudanar da gwajin makaman nukiliya tun cikin shekara ta 2020. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yo ya ce na'urorin auna girgizar ƙasa sun gano wata fashewa a yankin Lop Nur na China. Ya ce bayanan sun nuna cewa fashewar ba girgizar ƙasa ba ce, kuma ba ta da alaƙa da aikin haƙar ma'adanai. Sai dai ƙungiyar da ke kula da yarjejeniyar hana gwajin nukiliya ta duniya ta ce ba ta da isassun hujjoji da za su tabbatar da zargin da ake wa China cewa ta gwada makami na nukiliya. Gwamnatin China dai ta musanta zargin, tana mai cewa Amurka na ƙoƙarin neman dalilin sake gwajin makamai ne a kan kanta, don haka take fakewa da sharri da ƙazafi a kan ƙasar China. Masana dai na gargaɗin cewa rashin sabuwar yarjejeniya kan takaita makaman nukiliya na ƙare dangi na iya haddasa sabon tseren samun makaman nukiliyan a duniya, wanda kuma yawaitar wannan makamai na ƙare dangi na nukiliya a duniya babbar barazana ce ga kasantuwar ɗan adam a duniya. Wannan labarin kuma yana cewa shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya karɓi bakuncin shugaban jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tiani a birnin Algiers. Shugaban Nijar dai Abdurrahman Tiani ya isa Algeria ne domin ziyarar aiki da kuma ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu. Shugabannin sun gudanar da ganawa ta musamman a filin jirgin sama na Houari Boumediene tare da tawagoginsu. Ziyarar dai ta shugaban ƙasar Nijar ɗin na da nufin ƙarfafa zumunci da haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Algeria, wanda suka kasance maƙotan juna. Ana sa ran tattaunawar za ta mayar da hankali kan tsaro, tattalin arziki da haɗin gwiwar yankin Sahel. Ƙasashe biyun da na Nijar da Algeria sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da aiki tare domin samar da zaman lafiya da ci gaba a yankin da kuma ɗaukacin yankin Afirka baki ɗaya. To jama'a, da wannan labarin ne muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da sahihan labarai da suka danganci abubuwan da suke wakana a faɗin duniya dangane da harkokin siyasa, diplomasiya, tsaro, tattalin arziki da sauran al'amuran yau da kullum da suke faruwa a duniya. Sai an jima, mun gode.